أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصل اللهم على أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم، وتقبل شفاعة محمد وآل محمد في أمته وارفع درجته. وبعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana masu daraja, ina maraba da mu a wannan farfajiya mai albarka, wato farfajiyar da za mu dinga kawo muku kissoshi na wato mataye na Ahlul Baiti da suka taka rawar gani a tarihin musulunci baki ɗaya, inda za mu karanta littafi mai suna Annisa'u Haula Ahlul Bait, juz'ul awwal, juz'i na farko, wanda wani malami mai suna Samahatu Sheikh Fauzi Ali Saif ya rubuta, rahimahullah. Allah ta'ala ya bamu albarkacin wa'annan bayan Allah da suka gabatar da jajircewa da kuma gudunmawarsu ga Ahlul Bait alaihimus salam, tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wa alihi har zuwa illa masha Allah, zuwan sahib al'asr wa zaman, arwahuna lahul fida. Yau za mu karanta kisan wannan baiwan Allah mai suna Fadimatu bintu Asad bin Hashim. Wace ce Fadimatu bintu Asad bin Hashim? Ita ce mata ga Abu Talibin ridwanullahi ta'ala alaihi, kuma mahaifiya ga Yasubuddin, Imamul Muttaqin, Amirul Muminin Ali ibn Abi Talib alaihi salat wassalam. Tufiyat ba'da al-hijrat rasul bil Madina. Wannan baiwan Allah ta rasu bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a Madina tare da manzon Allah. Ta yi hijira da Annabi bayan rasuwan mijinta Abu Talib da ya yi. Kamar yadda kuka ji, kowa ya sani cewa shi Abu Talib ya rasu a Maka ne babu jimawa, sai kuma sai da tuna Khadija ta rasu. Sai manzon Allah ya kira wannan shekara Amul Huzni, shekaran wato bakin ciki. Wa qad tawatarat al akhbar anna Fatima bint Asad walidatu Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib alaihi salam. Lalle wannan labarin ya kai haddin tawatur, ya kai haddin gaskatawa akan cewa Fatima bintu Asad bin Hashim ita ce mahaifiya ga Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib alaihi salam, karramallahu wajahahu. Wannan dan da kuka ji an ce bai taba bautan gunki ba, kuma goshin shi bai taba sanya, wato goshin shi bai taba sunkuyawa wani gunki ba, wannan har Larabawa suka same suna da musulmai, karramallahu wajahahu, Allah ya karrama goshinsa. Fi jawfil Ka'bati, kuma aka haife shi a cikin ɗakin Ka'aba wanda yake shine bigire mafi tsarki a duniya, matattarar tsarki na Allah subhanahu wata'ala da sirri na Allah subhanahu wata'ala, baɗini da kuma zahiri. Wanda in ka duba tarihin Ibn Asakir, hakimin Naisaburi, a cikin littafin sa Mustadrak ya kawo wannan kissa din. Kamar yadda ita Fadima binta Asad take cewa lokacin da ta ɗauki cikin Imam Amirul Mu'minin bayan ta haifi, take cewa: "Wa ma ahara bi imamil a'immati an yakuna wad'uhu fi ma huwa qiblatun lil muslimin." Ni na sha mamaki, kuma wannan wani irin abin al'ajabi ne a ce ina ɗauke da wato imamul a'imma, baban imamai, an yakuna wad'uhu fiha fi ma huwa qiblatun lil mu'minin, wanda haihuwar shi ta zama wato alƙibla a cikin inda yake alƙibla ga musulmai baki ɗaya. Wasu subhanallahi min wada'il ashiya'i mawdi'aha, tsarki ya tabbata ga ubangijin da yake aje kowane abu a mazauninsa. Wa huwa ahkamul hakimin, kuma shine mafi iya hukunci. Wanda ya zo a cikin littafin Alusi, sharhin littafin shi Khadiratul Garba Gaiba, Khadiratul Gaiba. Alusi ya rawaci wannan ruwayan da sai da Fadimatu binta Asad da take faɗin.
Wannan maganganun bayan ta haifi Imam Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Ta ce wani irin ɗa ne haka na haifa a gurin da yake kiblan musulmai na duniya da muminai maza da mata? Wannan yana nuna cewa Ali bin Abi Talib lalle alƙibla ce ga muminai baki ɗaya. To wannan kaɗan kenan daga cikin tarihinta. Bayan wata rana manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yana zaune, sai Imam Ali Amirul Mu'minin Ali bin Talib yana kuka, ya zo masa sai ya ce, ya Rasulullah, mahaifiyata ta rasu. Sai manzo Allah ya ce, mahaifiyarka ko mahaifiyata? Sai Imam Ali ya ci gaba da kuka. Sai manzo Allah ya tashi Bilal mai kiran sallah da Abdullahi bin Mas'ud, ya ce su je su haƙa kabarin wannan baiwa Allah. Bayan sun gama haƙawa, an mata wanka, an kawo ta, za an sa ta a ciki. Sai manzon Allah ya tuba rigar shi ya sanya a cikin kabarin nan nata, ya lulluɓe ta da shi. Sannan kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya shiga cikin kabarin ya jima. Bayan ya jima sai ya fito. Sai sahabbai suka ce, Rasulullah, mun ka aikata wani abu da baka taba aikatawa ga wani ɗa ba. Sai ya ce, eh, wannan mahaifiyata ce, wannan uwata ce ta rasu, sai na lulluɓe ta da bargona domin Allah ta'ala ya maida mata shi tufafin aljanna. Sai kuma na zauna a cikin wato kabarinta domin ya sassauta mata yanayin tambayoyi da kuma kunci na cikin kabari. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shaida mana da kansa cewa ita Fadimatu yar Asad lallai wato musulma ce, ba kuma yanda mukhalifin wato wahabiyawa ke sukanta akan cewa sun mutu ba su imani ba ita da mijinta Abu Talib, kamar yadda ya zo a cikin littafin Al'amili na Sayyid Jafar Murtada da Sahihu min Siratin Nabil A'azam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mujalladi a shafi na 489, kamar yadda kuma Allama Majalisi shi ma ya kawo da Sheikh Muhammad Bakir a cikin Bihar al-Anwar, shafi na 35, shafi na 179, mujalladi na 35. Insha Allah a taƙaice wannan ita ce Fadimatu yar Asad bin Hashim, mahaifiyar Amirul Muminina. Allah ta'ala ya ba mu albarkacinsu, Allah ta'ala kuma ya ba mu cetonsu ranar alkiyama, ya sanya mu daga cikin salihan bayi, ya ba mu ikon amfana da abin da muka karanta, ya kuma ruɓanya mata lada da daraja da kima a gurin Allah subhanahu wataala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.